Malamai sun gano cewa masu mata ɗaya na da cutar ƙarancin dabara. Malaman dai sun bayyana hakan ne a wani taron ƙarawa juna sani ga masu mata sama da ɗaya da ya gudana a garin Zaria. Ganawarsa da jami'an ɓoye, shugaban taron ya gaya mana cewa masu mata ɗaya matattu ne, amma suna ci suna sha tare da shakar iska. Kwamitin tattauna rayuwar aure ta ƙasa ya gargaɗi matan aure da su daina kiran mazajensu da sunaye masu arha cikin Turanci irin su honey, sugar da dai sauransu. Kwamitin ya buƙaci mata su fara ɗaga darajar maza da sunaye irin su mai kuɗin haya, mai kuɗin makaranta da makamantarsu. Wata kamfanin inshorar lafiya ta fara amsar tarin bola a madadin kuɗin ganin likita da magani a Najeriya. Yanzu dai marasa lafiya na iya ganin likita da tarin shara ko bolan da suka tara. Tuni dai wannan sabon salo ya fara nisa a wasu jihohin arewacin Najeriya. Wata budurwa ta yi kira ga Gwamna Sule na jihar Nasarawa da ya sanya baki domin hana manyan zawarawa kwashe musu samari a jihar. A cewar budurwar, 'yan mata sun fara fuskantar karanci da wulakancin samari a faɗin jihar a sanadiyar haka. 'Yan sunkume na ci gaba da rarrashi da roƙon 'yan Boko Haram da su sako musu mabiya. Idan dai ba a manta ba, kwanakin baya ne 'yan Boko Haram suka yi wa 'yan sunkume tara-tara, inda a yanzu suke neman 'yan sunkume da tura kuɗin fansa, tare da yi musu gargaɗin banda tura tsaffin kuɗi da kuɗin jabu. A ci gaba da baiwa 'yan kwalama goyon baya, wani saurayi Muhammad a garin Kaduna zai faɗaɗa kasuwancin isar da saƙo har gida zuwa Kano da Abuja. A yanzu dai ruwa ko iska baya hana 'yan ƙwaya-ƙwaya kawo kayan kwalamar Hausa Guy gida cikin sauƙi a Kaduna. Mai uwa a bakin murhu dai aka ce baya cin tuwonsa gaya, karin maganar mu na yau kenan. Kuma idan dai L&Z na rayuwa, ta yaya Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye za mu rasa fura da nono?